Muƙarana da abubuwa da kuma lura da ƙara'in, wasu muhimman abubuwa da zaka kalla ka gano wani abu, ka lura da su ka gano wani abu. Yana da kyau ku kula, yana da kyau ku kula. Sai ga malamin musulunci, malami cikin musulmi, ya je gaban wani mai naira ko wani mai mulki ko wani dai haka, sai siyar da imanin shi gaba ɗaya, ya je ya ta ƙarerai da kowa san ƙarya yake yi, domin ya samu abin da yake nema. To ta irin wannan ka gama karanto shi, idan mutum zai iya yin haka, to kar ka ba shi yadda, saboda zai yi maka haka, kai ma zai siyar da kai kaco kalwarin wasu. Sai mutum ya zamo akan kula da Alkur'ani ya fi wayar ma da mutane kai fiye da kowane littafi, amma in an fahimce shi da kyau. Thumma zakara hala munafiqi ahlil kitabi. Bayan da Allah ya faɗi halin su umuman, sai kuma ya faɗi halin munafikan Ahlul kitabi. A can an faɗi halin munafikan musulmi, aka zo aka faɗi halin Ahlul kitabi, Bani Isra'ila umuman. To yanzu ana faɗin su dukkanin Ahlul kitabi, ga munafikan cikin su, su kuma faqala ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Munafikan cikin Ahlul kitabi su ma in sun haɗu da wanda suka yi imani, sai su ce ai mu da ku tushe ɗaya ne ai. Kaga mu so mu haɗa interfaith mana, mu haɗa wata ƙungiya ta kusanto da addinai wuri guda, za mu samu kuɗi fa. In mun haɗa waɗannan ƙungiya za mu samu kuɗi, saboda ƙungiyoyi yanzu duk gwamnatoci suna so addinai a haɗa su wuri guda don kar su riƙa ɗaga musu hankali. Duk wurin wanda muka je mai mulki zai ba mu kula, ai mu da ku addini ɗaya ne, tushenmu ɗaya ne ai. Sai ga sun zo har a TV ana shiri, sai a ɗauki hulan fasto a ɗaura ma lima, a ɗauki rawanin lima a ɗaura ma fasto. Wanda ya fahimci nassoshin nan da kyau, shi yana ganin abin da mutane ba sa gani, saboda yana ganin saƙo ne nan, kyakkyawan saƙo, saƙo ne yake gani kyakkyawa a nan wurin, cewa waɗannan su ne sun haɗu da waɗannan su ce muna tare da ku ai. In sun kuma koma can ana taron su, su ce waɗannan terrorist ɗin ai muna kallon su ne kawai, mun san yadda za mu yi da su. A nan wurin ana ta muku yaƙi da haƙora duk har kunne, amma ana koma can sai da za a ƙulla muku. To irin wannan rashin fahimtar nassin ne. Sannan abu na biyu, duk wanda ya tashabbaha bi qaumin, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito hadisi, fa huwa minhum. Kai ka san wannan hulan ba mai sa ta sai mai itiqadin cewa kaza da kaza, musulmi bai sa wannan, kuma an daura maka, kuma an ɗauke ka hoto, duniya ta gani. To shine aka ce wanda ya kama da mutane da abin da yake khususiyan mutanen su kadai aka sani da shi, mutum ya shiga fahuwa minhum, cikin sa yake. An sa maka hulan fasto kasa duk saboda in kun gama kuɗin da za a baku na wannan shirin da kuka yi. Wani lokaci ma kila ba daga ƙasan ne kuɗin zai zo ba. Masu tarihi na kawo maganar Rustum, ko yana suna kawo maganar zamanin Sayyidina Umar ƙarƙashin jagorancin Sa'ad bin Abi Waqqas, da aka je yaƙin Qadisiyya, aka yaƙi garin Iran na wancan lokaci. Kafin a kai ga yaƙin, da musulmi suka shigo suna masarkin wa'az, sai ya musu izgili: ƙasa ta kuka zo ɗiba? Ƙasa ta kuka zo ɗauka? To ku je ku ɗibo musu ƙasa ku ɗaura musu, ku ba su. Aka je aka ciko wani abu da ƙasa aka ɗaura mai aka faɗa, aka ce to ku je gata. Aka yi dariya na isgilanci, aka ce shi kuma ya ɗauki ƙasar shi ya tafi a baya. Masu basira suka ce wannan bushara ce cewa ƙasar ta zo hannunmu, da hannunku kuka miƙa mana ita, da izgilin nan zai tabbata kuma. Haka kuma aka yi, suna da manyan dabbobi irin su giwaye, za su sake su a yaƙin, suna gani za su yi nasara. Mahallacin giwayen kuma bai so hakan ya faru ba, don haka sai suka dogara da ƙarfinsu, yaƙi ya juye musu, aka yi nasara kansu.
Ƙarƙashin jagorancin Sa'ad bin Abi Waqas, mutumin da in yi addu'a ta tabbata kawai. In dai har ya iya buɗe baki ya roƙa ta, wannan tabbas ne. Yana daga cikin mutanen da Allah ya musu wannan. Amma sai Allah ya sa mishi kunyan roƙon Allah ba da dalili ba, sai da dalili zai roƙa, kuma in ya roƙa ya tabbata. To shine nan wurin yanzu ka ɗauki hulanka ka ɗaura, kai kuma ka ɗauki nashi ka sa. To ba ka tsoron shi musulunta, kai kuma ka kafirta? Da ƙarshen rayuwar shi sai kuma ya ji ya musulunta, kai kuma sai ka ji ka tafi. Menene na tashabbuhi da su? Me ya zafi? Ku daban ne, lakum dinukum waliya din. La a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud. Wannan aqidar duk musulmi ne wannan. To amma kuma yanzu an dawo ana cewa interfaith gaba ɗaya mu zo mu dunkule. In aka zo taron su na ƙasa gaba ɗaya na duniya, kowa ya gani, ba abu ne a ɓoye ba. Musulmi ya tashi ya kiran sallah, wancan ya tashi ya karanta nasu littafin, wancan ma ya tashi ya nasu kiran sallah, ya yi nasu irin karatun, wai saboda a saba jin sautin juna, a saba jin sautin juna, a daina kyaman juna. Ya za ku yi da nassin la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir? Yayi zafi, amma Allah gyara a sassauta yadda su suke taharifin littafin su, mu ma suna koya mana mi har sun riga sun rasa nasu, don haka suna mana hasada ne, mu ma mu rasa. Shi yasa aka fara samun wasu raƙaƙƙun malamai kamar yadda su suke gani su taɓa namu ƙur'anin. Shi kuma ƙur'ani ba irin wancan jerin yake ba, bai taɓuwa. Na gaya muku mun yi taro da Shekul Azhar na yanzu, abin da yake ce mana mu iyakan ƙoƙarinmu mun koma ƙasashenmu mu haɗa tunanin yammacin duniya, Turawa, tunaninsu da Alƙur'ani su zamo abu ɗaya, saboda zukatan mutanenmu bai gama tafiya ba. Dukkaninsu suka buɗe idanu cikin mamaki, suka tambaye shi kai tsaye, wahal yumkinu zalik? Saboda abu ne da ba zai yiwu ba. Shin wannan mai yiwuwa ne ka ce kishiyoyin juna yanzu a haɗa su su dunkule wuri guda? Dole ɗaya ya sallama nashi kenan, ya ba za su haɗu ba. Wannan tambayan ta fusata shi, ya kasa ɓoye fushin shi har sai da ya bayyana fushin. Cikin kunan da wanda ya jami'ar Azhar? Aka ce a ya ce ta kun ji matsalar ku. Su kuma suka daɗa jin mamaki, suka ce dan ba mu yi Azhar ba shikenan mun zama masu matsala. Ya daɗa fasata kuma ya daɗa fasata. To kun ga irin tunanin shi kenan. Waɗancan sun yi taharifin littafinsu, to mu ma suna koya mana mi namu, mi taharifin namu. Da ya za ka yi ka sanya musulunci ya yi daidai da nasu? Sai kai taharifi, ba ka da zaɓi sai kai taharifin namu littafin, ka juya ma'anan shi, ka murɗa shi da ƙarfi ya dace da tunanin Turawa. To shi ne, amma in ba haka ba kishiyoyin juna ne. Turawa ga yadda suka kaɗa duniyarsu, musulunci ma ga yadda ya kaɗu a nashi duniya. Amma ka ce wai sai an haɗa su tare, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ya Shekul Azhar, ba zai yiwu ba. Mun bar maka abinka can, ba masu. Allah ya shaida mun barranta daga yar wannan tunani, don wannan babban ta'adi ne ga musulunci, babba kuwa, babban ta'adi. In sahabai su abin daɗi ya so musu, me suke yi misali? Ba sai su yi Allahu akbar ba, Allahu akbar, kowa ya nashi kabbara. Su ko sun sunnanta ma mutanen su a taron addini ba. Ni ban je ba, amma na ji sun sanya a rediyo suna nuna shi mubashir, kai tsaye a rediyo ake sa shi. Wane wane babban malami mai wakiltar ɗariƙar Tijjaniya, wane kaza kaza, wane wane babban malami mai wakiltar dukkan masu wakiltar jama'o'in addinai, sai da aka kawo su aka ba ma'ana dai taron addini ne dai na ƙasan.
Daga an yi abin daɗi, duk taron nan kakaf ɗinsu tafiya ke yi gaba ɗayansu. Kun ga yanayin yadda ake so tunanin yammaci da na musulunci su haɗu, su haɗu su zama abu ɗaya. Waninsu yana sharhin wannan aikin ya ce domin wannan kabbaran nau'i ne na terrorizing waɗanda ba musulmi ba, yana ɓata ma waɗanda ba musulmi ba rai, yana ba su tsoro. Don haka kada a yi haka, tun da hikima ake kuma ana jawo su a yi irin nasu. Latattabi'unna sunana man kana mene? To shine yake faruwa. Annabi ya gaya mana sai kun bi irin hanyar wanda suka zo kafin ku. Duk inda suka shiga, komai ramin sai kun shiga. To ta nan ake bi, ta nan haka haka, komai ma nasu ne. In ka yi to ka kai koli na burgewa, ba wani abu sama da shi. Da abin da ya saba musu to kuna da naƙasu, jahilci, ba ku da ilimi, ba wayewa, ba hikima. Haka addinin ya ɗauko salo fa yanzu. To ka kuma kuna so wai addini irin na zamanin manzon Allah sallama. To kaga abun daban-daban suke, daban-daban suke. Suna ɗaya ne kawai ya haɗa mu, amma fikirori daban-daban, afkar ɗin kowa ya tafi wata duniyan daban. Mu wannan tafiyar ba ta yi mana ba, saboda ba za mu iya ba Allah amsa ba ranar alkiyama da za a yi mana tambaya. Laisa bainana wa bainallahi tarjuman, ba mai fassara tsakaninmu da Allah kai tsaye, ba mu da amsan da za mu ba shi. Don haka tun a nan ya kamata mu gyara. Ba mu da amsan ba Allah, shi yasa addinin ba mu ɗauke shi ba. A yi addini yadda manzo Allah sassan ya koyar, a ciki ne hikima da hankali da dacewa da kowane zamani yake. Mu na zamanin nan ma da sauƙi, amma 'ya'ya da za su taso gobe su ne zamaninsu ya fi ɗaura kai da rikitarwa. Sai dai a yi ta addu'a. Don haka dai Allah yana wayar da kanmu ga halinsu nan, addininsu ma bai tsira ba, sun taharifin kalmomi. Fa kaifa yurja minhum imanun lakum, ya za ku sa ran za su yi imani da ku? Fa hadha min ab'adil ashiya. Thumma zakara halu munafiqi ahli alkitabi, sai ya faɗa halin munafikan ahli alkitabi. Fa qala wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna, ya ce in sun haɗu da wanda suka yi imani su ce mun yi imani. Fa azharu lahumul iman, sai suka bayyana ma mu'minai imani, qawlan bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, da harcensu amma a zuci babu wannan imanin. Amma haimu tare ne, a zauna a yi program tare a TV, a tafi Amurka, a tafi ina ne, a je a yi taro duka tare, a dawo a karɓi kuɗi kowa. Kai kaga Allah ɗinka, eh na gani wannan haka duk zaka ji hirarsu da wanda ya zauna da su haka ya ce duk hiran yake, saboda kasuwanci ne abin ya zama. Don haka in an haɗu sai ya ce mun yi imani, mu ai tare muke ai, sai a rungumo juna ai dariya. Haka yin an haɗu ake faɗi da baki, amma fa na ciki na ciki. Wai za kala ba'duhum ila ba'din, in gefe ya koma can suka haɗu da 'yan uwa za a yi mitin. Falam yakun indahum ahad min ghairi ahli dinihim, suka ga su kadai ne, ba wani wanda yake mai wani wajen addini sai su isu isu. Suka zauna za a yi mitin a nan wurin, sai al'amari ya bayyana ko ya fito sosai. Qala ba'dhum li ba'd, sai wasu su ce ma wasunsu, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, daidai ne wannan abin da kuke sirrinmu, abin da Allah ya muku na ilimi da baiwa da wasu abubuwa, ku je kuna gaya ma waɗannan mutanen, daidai ne wannan abun? Ai atazharuna lahum al-iman, ma'anan shi wato ku je kuna nuna musu wai kun yadda da abin da suke kai. Wa takbirunahum annakum mithluhum, kuna gaya musu wai ku irinsu ne, ai mu da ku ɗaya ne. A runguma juna a yi dariya a tafa, duk suna yin haka. Fa yakunu zalika hujjatun lakum alaihim, ya zama hujja a kanku ranar alkiyama, su ce ai ko ku a duniya kun ce muna kan hanya mai kyau. Yaquluna innahum qad aqarru bi annama nahnu alaihi haqqun wa ma hum alaihi batil. Su ce ai su ma kaga sun faɗa, ai waɗannan mutanen mun yi taro yanzu yanzu nan suka tafi, sun tabbatar addinin mu na da kyau, daidai ne, kuma abin da suke kai kaga kenan ba kyau, tunda sun ce namu daidai ne. Sun faɗa mana suka ce har wannan yankan ragon da muke yi na sallah sun gani a cikin littafinsu. Lokacin da annabi Allah Ibrahim ya zo zai yanka ɗan shi Ismail, suna da shi a littafin addinin mu daidai ne duk wannan.